Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni, kashi na 11. Wanda marubuciya Rashida Usman Ummu Nasma ta rubuta. Muke ga muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Dadi ne ya ce sai ka ce ta bari, kar ma ta bari, idan bai mata ba daga nan sai ta koma gidansu, ƙofa buɗe take. Amma dai Indo sai ta koma cikin gidana da rayuwa. Ina tun da zo take ji hayaniyarsu ne ta shigo ɗakin tana cewa, hayaniyar me nake ji haka tun ɗazu kamar waɗanda kuke faɗa da girman ku a gaban ɗanku kuma? Wannan ai abin kunya ne. Sanin halin faɗan inna, Daɗi shi da Mustapha har suna haɗa baki wajen cewa, babu komai fa inna, muna tattaunawa ne akan wani lamari. Murmushi Momi ta cikin gadara da kuma fawa ta cewa inna, babu wani abin da ake tattaunawa sai masifa da ake neman ɗaura mana mu bar ƙauyen nan kuma da shi. Mustapha ɗaura hannunsa ya kan shi cikin tausayawa kansu na masifar inna da za su kwasa idan ta ji abin da ke faruwa. Masifa kuma? Wace irin masifa kuma za ku kwasa cikin garin nan? Kin ga Aisha, faɗa min me ke faruwa. Murmushi Daɗi ya domin kuwa shi Momi sauƙaƙa masa magana tai. Gata ga inna ta ishe ta riga da zani har da wando. Momi cewa tai, ina wanne yarinyar hatsabibiya wacce ta zame kowa masifa cikin garin nan? Wai ta zai ɗauka ya koma da ita birni, ni a kai min masifa gidana. Kin ga ina ta ce, kin ga Aisha, waye wace ce Haruna zai ɗauka ya tafi da ita? Waye kuma masifar da zai ɗauka idan Mami ce ta ce, waye kuma wace masifa zai ɗauka idan ba Indo ba, 'yar gidan Malam Musa? Zarar ido inna ta ta kalli Momi ta ce, wa kika ce masifar? Maimaita min sunan na ji, kamar ban ji da kyau ba. Murmushin jin daɗi Momi ta ganin kamar inna za ta goyi bayanta ta ce, Indo 'yar Malam Musa na ce inna, wannan fitinanniyar yarinyar da ta gagari iyayenta. Gyara tsayuwarta inna ta ce, alhamdulillah, na tabbatar da abin da kika faɗa yanzu. Aisha ta kira sunanta har sau uku ta ce, sau nawa na kira sunanki? Ta ce sau uku kika kira inna. To buɗe kunnenki da kyau ki ji. Wallahi wallahi zan iya sawa Haruna ya sake ki take yanzu a nan, kuma dole ya sake ki. Indo da kike kira masifa, to na fi ƙaunarta fiye da shi Haruna da na haife shi. Ke uwata da ubana kawai zan iya ragawa akan Indo, babu kuma babbar masifa sama da ke da ba kya san ɗan wani. Indo ba masifa ba ce. Masifar da yake kira ya ƙare a kan ke kaɗai. Shi gidan Haruna da yake cewa Indo ba za ta zauna ba, gidan na uwarki ne ko na ubanki ne? To bari ki ji, Indo ta fi min waɗannan 'ya'yan naki. Ta mata nuni da Mustapha. Ashe Aisha ke ma baki da mutunci, ban sani ba, munafuka mai siffar mutanen kirki. Cikin ƙunar rai da jin zafin abin da nake faɗa Momi, Mustapha ya ce, ya isa ka ya isa, don girman Allah ku bar maganan nan, ina da ya kan Indoci, to ta koma birnin mana, me dan ta koma? Momi, ki janye ƙudurinki don Allah, idan ta je ma ba a kanki za ta zauna ba. Haba Momi, me yasa kike haka ne? Don Allah ki bar zancen nan haka, ya isa. Kar ma ta janye, cewar inna. Kallon Daɗi dai ta ce, ka Haruna, na ji daɗin zumuncin da za ka yi na ɗaukar Indo. A da ka ce na koma birni, na ce maka ba zan koma ba ko? To yanzu na janye, zan koma birni ni ma da zama, domin kuwa kafa ta kafar Indo. Na ga alama idan na bar Indo ta shiga birni ita kaɗai, wannan matar taka sai ta kora ta duniya, kuma duk bakin cikinki sai Indo ta koma gidan Haruna, kuma tare ma za mu tafi da ita. Shiru Momi ta yi domin kuwa ba ta da bakin magana tunda sun haɗe mata baki, amma ta ƙullaci tsanar Indo cikin ranta kuma ta ɗau aniyar yaƙar Indo har sai ta nemi koma ƙauye da kanta. Muryar Daɗi Momi ta ji yana cewa, ya kika yi shiru Aisha? Ita ma inna ki mata musun mana. Wato ni kika raina ko? Ni ne marainin wayanki. Kwafa Daɗi ya yi tare da ficewa daga cikin gidan ma baki ɗaya. Ita ma inna fita ta tana ci gaba da zagin Momi. Kallon Momi Mustapha ya ce, Ki haƙuri Momi, don Allah kar ki sake cewa komai akan wannan lamari. Ki bar maganar haka. Idan za ki riƙe Indo saboda Allah ki riƙe ta. Momi, Indo ba gagararriya ba ce, domin kuwa babu gagararre. Na tabbata za ki iya canja wa Indo ɗabi'arta. Me yasa ba za ki yi shahada ba wajen gyara rayuwarta? Momi, na san halin, na fi ki sanin wace Indo. A cikin shaiɗancinta ke baki ga komai ba. Please Momi, ki daina sayinsa da Daddy. Momi, ko ni zan taya ki gyara wa Indo zama. Cikin tsawa ta ce, kai rufe min baki dalla, ka tashi ka tafi ka ban waje. Ya ce, amma Momi, ki fuskance ni mana. Ta ce ka tashi, na ce ka tashi ka bar nan wajen, na ce ko ba za ka tashi ba ne sai na ɓata maka rai. Ya ce, Allah ya huci zuciyarki. Dole Mustapha ya tashi ya fita ya bar Momi zaune cikin fushi da ɓacin rai. Inna ma dai kayanta ta haɗawa cikin Ghana Must Go tana shirin tafiya birni. Tafiya take riƙe da kara a hannunta tana waƙenta har ta iso ƙofar gidan Inna. A ƙofar gidan ta samu Mustapha zaune yana danna wayarsa. Sanda ta zo dab da shi ya ɗaga idonsa karab suka haɗa ido da na Indo. A ranar Indo ta daka Mustapha tare da jan dogon tsaki. Zaro idonsa Mustapha ya nuna kansa da yatsa ya ce, me yake wa tsaki da harara? Ta bakinta ta yi cikin halin koyin kula ta shige abinta ba tare da ta kula shi ba. Kwafa Mustapha ya ce, baki san waye Mustapha ba, amma babu komai, za mu haɗu ai za ki san kin min tsaki. Ringin ɗin wayarsa ne ya sa shi mai da hankalinsa wajen wayar, baƙuwar namba ya gani da kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗauka. Sallama ya ce aka ce ina wuni ya Mustapha. Shiru Mustapha ya yi in dai ba ƙarya kunnensa ya masa ba kamar muryar Rauda yake ji. Nan ya amsa ya furta amsawa tare da cewa waye ne ban gane mai magana ba. Ta ce yaya Mustapha, Rauda ce. Murmushin takaicin rashin zuciya irin na Rauda Mustapha ya tambayar rainin wayo ya mata ya ce waye kuma Rauda, ban gane ba wace ce Rauda kenan. Zare ido Rauda ta yi cikin mamakin wai Mustapha bai gane ta ba, nunawa ma yake bai san wata Rauda ba cikin rayuwarsa. Yaya Mustapha, Rauda ce ta gidan Alhaji Ahmad. Tsaki Mustapha ya tare da cewa na ji, menene kike so? Kiran me kika min? Me zan baki? Da cewa Rauda ta yi ta fara kame-kame. Ta ce dama na kira na gaishe ka ne. Tsaki Mustapha ya ja tare da kashe kiran yana cewa ala wajen rashin zuciya mutum sai ka ce mai an ce ba a san ka amma kana ce. Ita kuwa Indo sarkin masu hankali babu sallama Indo ta fada cikin gidan tana kwalawa Inna kira. Momi da su Sharifa da ke zaune suka ɗago kai suka kalli Indo. Momi ji ta yi kamar ta kama Indo da duka tsabar haushinta. Indo bata ji Inna ba sai ma hango su Momi da ta yi zaune da murnar ta ta ƙarasa wajen su Momi ta fara da cewa ina kwana. Momi bata ɗago kai ta kalli Indo ba bare kuma ta kula ta. Sharifa ce ta ce Momi ana gaishe ki baki ji ba. Harara Momi ta sauke wa Sharifa ta ce da ban kwana ba za ta gani. Dariya Indo ta cikin shiririta da rashin sanin ciwon kai don ko ita cikin ranta bata gane Momi ba ta son ta ba ta ce a rada kuma haka ne da baki kwana ba ba zan ganki ba gaskiyar ki ne. Sharifa baki kira min shi ba har yanzu. Murmushi Sharifa ta yi ta ce zan kira miki shi sai ko zuwa anjima yanzu ban da caji. To Indo ta ce ta yi ɗakin Inna tana kiran sunanta. Kallon Sharifa Momi ta ta cewa zai kira mata. Momi yaya Habib ne zan kira mata. Shiru Momi ta bata sake cewa Sharifa komai ba. Ina ce yake cewa Indo ke uwar 'yan kira gani nan ina haɗa kayana tare za mu koma birni dan ba zan bar ki ki tafi ke kaɗai ba. Aje a dinga miki mugun hali gara mu tafi sau da sau wataƙila idan an ga idona an rage miki. Tsalle Indo ta doka tana cewa yawa inna tawa ni ta Allah ko a lahira ni ina aljanna ke kuma kina Kano da daren masa ɗaure a kanki. Ci ta kalle ta ta ce ji bakin fata ni ba zan shiga aljanna ba ko sai in tsaya ɗauke da daren masa na ga dama sai na fasa zuwa birnin. Ta ce ki haƙuri innata ba zan sake ba wasa nake miki. Washe gari da safe mama ta fito Ta fitowa Indo da kayanta suka sa ta gaba ita da baba suka mata faɗa sosai akan ta rage rashin hankali ta yi wasu Alhaji Haruna da Momi biyayya domin yanzu ne iyayenta a hannunsu za ki zauna haka suke ta ce mata. Ya Tanimu ne ya ce Allah da ya sa zuwa wannan birnin ya zama sanadin shiruwarki. Amin baba suka amsa. Sosai Indo ta nuna wasu baba ta ji maganar su sannan suka sa ta a gaba har gidan Inna. Sun samu su masu Inna har sun fito bayan gaishe-gaishe ne mama ta ce wa Momi. To Hajiya Aisha ga dai Indo yanzu ta koma hannunki dama Indo ba ta da kirki dan Allah ki haƙuri da ita ki sa ta a hanya idan kin ga ta yi ba daidai ba. Dakatar da mama Inna ta yi ta ce mai ya isa haka Indo za ta zauna a can a hannun Haruna ba wannan ba. Ta nuna Momi don haka dai ki daina ba ta haƙuri ba a wajenta za ta zauna ba. Ku ɗauki kayan mu shige mu tafi. Allah ya sake haɗa mu gaba tunda na yi wa maƙwabta ban kwana. Ladi ce kawai ban samu ba kya faɗa mata. Dole ya sa mama ta yi shiru ba don taso ba ita kuwa Momi ko a jikinta domin kuwa ko da an ce an ba ta amanar Indo ba karɓa za ta yi ba. Girgiza kansa Mustapha yana kallon Inna. A ƙofar gida suka tarar da Lami da Hansai tsaye da gudu Indo ta ƙarasa wajen su tana cewa Lami Hansai kun ji zan tafi birni ko? Hararar ta Lami ta ce shine ko ki zo ki faɗa mana sa zo muke ji wai za ki bar gari za ki koma birni. Mai gari ya kore ki daga garin nan. Ke ni fa jiya da magariba nake jin za mu koma birni tare da Inna Indo take faɗa mata kuma dare ne shi yasa ban faɗa muku ba ƙarya ne kuma mai gari bai kore ni ba. To da haka Garba yake faɗi wai an kore ki daga wannan garin yanzu shikenan Indo mun rabu. Ta ce ke zan dinga kawo muku ziyara ba ga su mama ba ai zan dinga zuwa. Shikenan to an sai ta furta ta ce Allah ya kiyaye hanya. Amin Indo ta ce sannan suka je wajen motocin tare. Momi da Daɗi da su isa mota ɗaya suka hau motar direban Daɗi shi kuma Mustapha da Sharifa da Inna sai Indo motar Mustapha suka hau. Sharifa ce a gaban mota Inna da Indo kuma suna baya ƙauyenci Indo ta fara tun shigar ta motar. Hannunta ta sa za ta kamo wani danja daga cikin motar tana cewa o bature dai shege ne Inna kin ga yadda motar nan take da sanyi sai ka ce firji har fa kamshi motar take ki ji kujera mai laushi a rado. A ranar Indo Mustapha ya ta madubin motar ba tare da ya kalle ta ba ya ja motarsa. Indo tana ɗagawa su Lami hannu har suka ɓacewa kallonta. Mami ta ce mami na rasa yadda zan yi Mustapha baya saurara ta ko kiransa ne sai ya faɗa min bakar magana kafin ya kashe kiran. Cikin faɗa mami take cewa Rauda ni fa Rauda na gaji na gaji da lamarinki da Mustapha akan me kullum abu ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ke ba mace bace ba za ki jawo hankalinsa ba maganin ma da na baki kin kasa zuba masa to ya kike son na miki zuwa zan yi na jawo shi na ce dole ya soki. Rauda ki saurare ni da kyau idan za ki tashi ki nemo soyayyar Mustapha to ki tashi domin kuwa nuna Mustapha da kike a soyayyar ki a fili ba zai kai ki ba dole sai kin rage shigar masa ki daina nuna masa maitar ki a fili ki kama ajinki. Cikin kisa za ki samu ki sa wa Mustapha wannan maganin abincinsa domin kuwa idan ya ga kin fita harkarsa to fa dole zai ɗauki idonsa a kanki sai ke kuma ki bi wannan hanyar ki samo kansa ina fatan dai kin fahimce ni. Ta ce imami na gane kuma insha Allah zan yi amfani da wannan shawarar taki yau ko kefa yanzu yaushe za su dawo daga ƙauyen? Ta ce ban sani ba amma momi ta ce idan sun da za ta kira ni. Shikenan hakan ma yayi yanzu ki tashi ki je ki ɗaura mana abinci ni bari na je na gyara ɗakin abbanku. To mami Rauda ta amsa tare da tashi ta kicin.
Misalin ƙarfe 2 na azahar su Indo suka shigo cikin gidan. Bayan sun yi fakin ne kowa ya fito. Kalle-kalle Indo take cikin ƙauyanci, baki buɗe take kallon fulawoyin da ke zagaye da ƙofar gidan. Da gudu ta gun fulawoyin tare da taɓa su ta ce, "La ina, kin ga wasu abu masu ado. Inna sun miki kyau kima, ni dai a radi sun min kyau." Dubanta ita ma inna take ta ce, "Sun yi kyau sosai, ikon Allah. Wani abu sai birni, ki duba yadda aka shuka waɗannan adon kamar zama aka zo yi duniyar, ba za a mutu ba. Ya yi kyau ai." Mustapha ne ya ja su da ƙarfi tare da rararta ita kuwa. Ya ja tsaki da ƙarfi tare da rararta ita kuwa Indo ko a jikinta ba ta san ma yana yi ba, domin kuwa ta ba da hankalinta ga baki ɗaya wajen waɗannan fulawoyin. Murmushi Daɗi ya sannan ya ce, "Sharifa, maza je ki jira Indo. Idan ta gama kallon fulawoyin sai ku shigo tare. Ina mu shiga cikin gida, za su taho da Sharifa." Kallon Sharifa ina ta ce, "Ke Sharifa, ki bi Indo a hankali, banda faɗa banda tsangwama. Wallahi ko ban kallon banza ki kamata na ji labari sai na ci ubanki." Murmushi Sharifa ta yi ta ce, "To inna, na ji, babu abin da zai shiga tsakanina da 'yar zinaranki." Shigewa ina suka yi da Daɗi suka bar Indo tsugune gaban fulawoyi tana famar tsinka. Murmushi Sharifa ta yi ta karaso gaban Indo ta sunkuya ta ce, "Wai kyau suka miki ne? Na ga sai tsinka kike, me za ki yi da shi?" Washe baki Indo ta ce, "Zan tara su ne na je na ta kallon su. Shigen irin waɗanda nake gani ne a tibin inna. Indiyawa suna bawa masoyansu, ni ma masoyina zan bawa." Cikin mamaki Sharifa ta ce, "Masoyinki kuma? Waye masoyinki a cikin garin nan? Na ga dai baki san kowa ba cikin garin nan, yanzu kika shigo, ko dai ƙauye zaki aika a saurayin naki?" Ta ce, "Ki ji Sharifa da wani zance, wani ƙauye kuma, bayan gashi nan yaya Mustapha na ne ai a cikin gida yake, ni dai shine masoyina kuma ni shi zan kaiwa fulawar soyayya." Razana Sharifa ta yi cikin zaro ido ta ce, "What? Wani yaya Mustapha? Yaya Mustapha wanda na sani na cikin gidan nan shine saurayin naki?" Indo tana dariya ta ce, "Eh mana shine, sai dai fa yana da baƙin hali gashi da masifa, kuma a radu mugu ne a zalimi, sai dai duk da haka ina son shi." Shiru Sharifa ta yi tare da kama baki tana mamakin rashin hankali irin na Indo, to idan ba rashin hankali ba ina Indo ina yaya Mustapha? Lallai kam kin jawo kanki wahala wajen yaya Mustapha. Duk cikin ranta Sharifa take wanga maganar. Sanin rashin hankalin Indo za ta iya zuwa gaban Momi da Daɗi ta ce wa Mustapha ga fulawar soyayya ya sa Sharifa lallaba Indo ta hanyar cewa, "Kin ga Indo, ni kamar ranar da kuka yi waya da yaya biyu sai na ji kamar kina faɗa masa cewa yaya Mustapha ya miki duka." Ta ce, "Eh mana, ya mun duka ranar da muka yi faɗa da Garba, amma gaskiya yaya Mustapha bakin mugu ne, ya dinga duka na fa kamar ya samu jakarsa, kuma Allah sai na rama komai daɗewa." Dariya ce ta so kwacewa Sharifa sai ta kunshe ta ta ce, "To yanzu ke dan Allah mutumin da ya miki wannan dukan ne zaki ba fulawar soyayya? Duk yanda kike da ajin nan ai sai ya raina ki. Haba ƙawata, ki kama ajin ki dan Allah kar ya raina ki. Kin san me zai faru yanzu?" Ta ce, "A'a, ban sani ba, sai kin faɗa." Indo ta ƙarasa maganar tana tura baki. Ta ce, "Kin ga, kar ki yadda ki bashi wannan fulawar, domin idan ya ga yana dukan ki kina bin sa, to wallahi kullum ya dinga dukan ki kenan, yana raina ki. Kin gani kuma bana son hakan ta kasance, tunda kin ga yanzu kin zama ƙawata ba zan so abin da za a raina ki ba." Shiru Indo tai tana tunani, sai can ta ɗago kanta ta ce, "Kuma fa haka ne, amma ai zan rama ni ma, ba barin sa ne ba." Ta ce, "Ko za ki raman dai yau kam kar ki bashi fulawan nan har sai kin rama tukunna." Ta ce, "Na yadda to, amma dai zan ɗauki guda ɗaya na dinga kallo, suna mun kyau ne." "To shikenan, ɗauki mu tafi." Ɗauka Indo ta sannan suka wuce cikin gidan. A falo suka tarar da su Momi. Kowa yana zaune cikin gajiya sai Mustapha kawai da ya haura sama, shine baya falon. Ɗakin da ke ƙasa a falon Daɗi ya ce, "Wannan ɗakin shine wanda inna za ta zauna a cikinsa. Aisha, ku gyara ɗakin ke da Sharifa, ita kuma Indo za ta haura sama su zauna tare da Sharifa tun da daman gado biyu ne a cikin ɗakin."
Da to Momi ta amsa, sannan ta tashi ta ɗakin ta tana cewa Sharifa ta shiga kicin ta ɗaura musu girki. Dadi ne ya ce ku bar girkin nan kawai, bari Mustapha ya fito ya je ya mana oda abinci. Ina ce ta kai dubanta gefensa sai ta ga wayan babu Indo. Duba tsakiyar falon ta yi, nan ma wayan babu Indo. Ta ce kai wai ina Indo ne, ban fa ganta ba. Daga bayan kujerar da Inna take suka ji muryar Indo na cewa gani nan a bayan ki Inna, wallahi sanyi nake sha, Allah wannan abin ƙasan sanyi gare shi, shi yasa na kwanta na ji sanyin da kyau. Wallahi Indo 'yan birnin nan wayo, wallahi 'yan birnin nan wayo suke mana, suna shan daɗi abinsu. To Inna, shi wannan irin siminti na kwalliya ne ko me? Leka inda take maganar suka yi tana kwance a bisa tiles sai birgima take tana taɓa shi, ita a dole tana jin sanyi. Murmushi Daɗi ya domin kuwa yarinta ce tsantsa ke ɗawainiya da Indo, ya ce kin ga Indo, taso maza kar ki ɗebi mura, zo mu zauna a nan. Tashi tai tana dariya ta dawo kusa da Inna tana taɓa kujera, dannawa ta da hannunta ta ja hannunta ya nutse ciki. Dariya ta sa ta ce la wallahi Inna, shi ma laushi gare shi, da ƙarfi ta faɗa. Ta faɗa kan kujerar tana faman dariya. Ƙauyanci kala-kala Indo ta nuna a falon Momi. Momi ce ta fito daga ɗakin da Daɗi ya ce na Inna ne bayan ta gama gyara shi, zuwa ta ce Inna an gama gyara ɗakin, ki shiga mu je na nuna miki bayan gida da yadda za ki amfani da shi. To Inna ta ce, sannan ta tashi ta bi bayan Momi, ita ma Indo tashi ta za ta bi bayan Inna. Sharifa ta kwaninta ta ce ki tashi mu je namu ɗakin, tare za mu ke kwana. Ai mu je mu ma mu yi wanka. Sama suka haura ita da Sharifa, suna shiga ɗakin Indo ta fara kalle-kalle irin na ƙauyanci ta ce dar uba cap, lallai fa yanzu Sharifa nan ɗakin ki ne duka ke ɗaya, kuma duka kayan ɗakin nan naki ne har da gado biyu fa duka naki. Murmushi Sharifa ta ce eh nawa ne duka, amma akwai 'yar abokin Daɗi da take zuwa da duk Juma'a nan tare muke kwana, so yanzu ɗakin ya zama namu mu biyu har da ki. Wayyo daɗi, ni ma zan fara kwana a gado mai laushi. To amma Sharifa na tambaye ki mana. Ina jin ki, menene tambayar? Ta tambaye ta. Na ji kin ce yar abokin Daɗi tana zuwa ta kwana, to ita ɗin ba ta da gidan uba ne sai ta zo nan za ta kwana? Dariya sosai Sharifa ta yi sannan ta ce kin ga yanzu kin ga ba wannan ba ne a gabanmu. Mu je ban ɗaki na wanke miki wannan gashin naki, sai ki brush sannan ki yi wanka. Ta bakin ta Indo sai sannan ta bi bayan Sharifa sosai. Sharifa ta wanke wa Indo gashin kanta, suna yin Indo na taɓa-taɓan kayan toilet ɗin, sannan ta bata makilin da brush ta ce ta wanke haƙwaranta. Da farko Indo kin karfa ta yi, sai da suka kai ruwa rana tukunna ta lallashe ta. Sharifa ta samu ta Indo ta karɓa tana nuna mata yadda za ta yi. Ta ce Allah Sharifa zaƙi ne da wannan abin kamar na shanye kumfar. Kar fa ki sha Indo, datti ne, idan kuma kin sha to cikin ki zai kumbura, babu ruwana. To me ma yayi zafi ba zan sha ba, hanyar lafiya a bita da shekaru. Sharifa ta sa Indo ta wanke bakinta wajen sau biyar sannan ya ɗan fita. Soso da sabulu ta bata ta ce ta yi wanka, sannan ta fito ta bar ta cikin toilet ɗin tare da bata towel ta ce idan ta gama ta ɗaura. To yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni na ku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.